Gwamna Ganduje ya buƙaci sarakunan gargajiya da su kai masa rahoton duk wani uba da ya ƙi sanya 'ya'yansa a makaranta.
Kai ku zo.
A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne 19 ga watan Agusta shekarar 2019, a yunƙurin gwamnatin jihar Kano na tabbatar da an sanya kowane yaro da shekarunsa suka kai makaranta, tare da fara bayar da ilimi kyauta tun daga firamare har zuwa babbar sakandare.
Ci zaɓen shiru kudu. Masu maguɗi ku.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci dukkan sarakunan jihar Kano guda biyar da su tabbatar sun kawo masa rahoton duk wani uba da ya ƙi bawa wannan shiri na gwamnati haɗin kai ta hanyar ƙin kai ɗansa ko 'ya'yansa makaranta a yi musu rijista.
Baba Ganduje hawa biyu.
Silangaru murta.
Gwamna Ganduje ya gabatar da wannan buƙata ne yayin da ya karɓi bakuncin masu martaba sarakunan na masarautar Kano, Gaya, Bichi, Ƙaraye da Rano a gidan gwamnatin jihar Kano, waɗanda suka kai masa ziyarar gaisuwar sallah a lokuta mabambanta.
Har ya ce mu yi gangami.
Uban Abba zama daram.
Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa masu martaba sarakunan gargajiya suna daga cikin manyan masu ruwa da tsaki wajen cimma manufofin da aka nufata. Don haka gwamnati na buƙatar haɗin kansu wajen cimma wannan buri na bayar da ilimi kyauta tare da tabbatar da cewar an sanya yara a makarantu.
Uban Abba zama daram. Baba Ganduje zama daram.
Muna buƙatar dukkan goyon baya naku. Muna fatan za ku yi amfani da hakimanku da dagatanku da masu unguwanni da sauran shugabannin al'umma don tabbatar da cewar duk wani yaro da shekarunsa suka kai an kai shi makaranta, an yi masa rijista. Ku kawo mana rahoton duk wani uba da ya ƙi bayar da haɗin kai, mu kuma za mu yi amfani da tanade-tanaden dokoki wajen ladabtar da shi. In ji Gwamna Ganduje.
Siri ba. Dan ko a Madobi an yi bai ji da kyawu.
Za mu ba wa duk makarantu wasu kuɗaɗe na musamman domin fara aiwatar da wannan shiri. Nan gaba kaɗan kuma za mu buɗe musu asusun ajiya a banki, duk domin samun nasarar tafiyar da wannan shiri. Kuma shi ma tsarinmu na zamanantar da karatun allo yana ƙunshe cikin wannan ɓangaren. Cewar Gwamna Ganduje.
Uban Abba yake ja, ba ma layin ja.
Gwamna Ganduje ya kuma ƙara da yin kira ga iyaye da sauran al'umma da su tabbatar da sun ɗaura ɗamarar haɗa kai da gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin yara sun sami ilimi.
Kora su kabarai.
Kano hai Ganduje Abida.
Ina fatan sauran al'umma za su ba mu haɗin kai domin ilimi matakin farko shine tsanin gina ilimi mai inganci a gaba. Shi yasa ba ma wasa da batun ilimi tun daga tushe. Kuma ilimi shine ginshiƙin gina rayuwa da ci gaban al'umma gaba ɗaya. In ji Gwamna Ganduje.
Takumi suke lebe yayi bari.
Uban Abba zama da.
Haka zalika, Gwamna Ganduje ya ƙara da tabbatar da cewa nan gaba kaɗan gwamnatinsa za ta jagoranci shirya taron masana na musamman kamar yadda ta yi alkawari a baya kan waɗannan shirye-shirye nata na tabbatar da zuwan kowane yaro makaranta da kuma bayar da ilimi kyauta haɗi da batun zamanantar da karatun allo domin samun nasarar cimma kyakkyawan sakamako mai ɗorewa.
Tare da shi rundunar Rabbu mahasada bakwacin mata.
Daga wakilinmu a tashar Dokin Ƙarfe TV, Bashir Abdullahi Elbash.